Yanzu yanzu nan aka yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, inda aka yi jana'izarsa a cikin farfajiyar gidansa da ke Daura. Mutane da yawa sun ta cece kuce, musamman ma game da yadda aka ga cewa an hana shugabannin manya-manyan 'yan siyasa halartar gurin jana'izar, ma'ana an hana su su je su sallaci gawar Janar Muhammadu Buhari, ma'ana tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Shin menene alamar tambayar? Ga dalilai a rubuce, ma'ana ga dalilai kamar yadda muka fahimta. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya tabbatar da cewa ya yi mulki har na tsawon shekara 8 a cikin Najeriya, kuma ya mulki Najeriya na tsawon shekara 8 a matsayinsa na shugaban ƙasa kuma a mulkin farar hula. Ya riga ya san da cewa 'yan siyasar Najeriya a cikin kaso 5, kaso 3 ba sa aikin su tsakani da Allah, inda wasu da yawa suka kauce wa hanya, inda wasu da yawa ba sa neman halaliyarsu ta hanyar da ida ce. Hakan ne yasa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa bai yadda kuma bai lamunta ba, haka zalika bai yafe ba wani ko wata wanda jininsu ya halakantu da 'yan siyasa ko kuma manya-manyan 'yan siyasa ko kuma wanda suke cikin siyasa dumu-dumu su sallaci gawarsa, inda ya bayyana cewa bai halatta ba kuma sannan bai amince ba sannan bai yafe ba idan har ɗan siyasa ya zo ya sallaci gawarsa. Abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki duba da yadda aka ga cewa an binne gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a cikin gidansa, inda mutane da yawa suka yi matuƙar mamaki. Sannan kabarin nashi shi shi kaɗai ne inda aka binne shi kamar yadda kuke gani a gindin katanga. An tsananta tsaro ba ƙarami ba a daidai lokacin da zaka shigo cikin harabar cikin gidan, wanda idan ma ba a san ka ba ko kuma idan aka ga cewa babban ɗan siyasa ne kai, to ba fa za ka shigo ba. Haka zalika ko da malaman da suka sallace shi ba a yadda su shigo kai tsaye ba, sai an caje su, an musu caji wadda ba a taɓa musu ba, sannan za su shigo cikin wannan farfajiyar cikin gida har su zo su samu damar da za su sallaci wato gawar ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Abubuwan da za ku yi mamaki a nan shine tabbas malamai da yawa sun yi gaskiya, kamar yadda za mu ce manzon Allah ya yi gaskiya. Kamar yadda aka faɗa, ko mu ce kamar yadda wani malami ya bayyana a kwanakin baya, inda ya bayyana cewa duk kuɗinka ka sani cewa duk gatanka kuma duk mulkinka duk sarautarka sannan kuma duk abin da ka mallaka a doron duniya, ko da a ce duk duniya ka fi kowa kuɗi, ka sani cewa a lokacin da aka ce ka faɗi ka mutu, wallahi babu wani mai kuɗi da zai zo ya ce zai ma wankan gawa. Ka sani cewa talaka za a kirawo, shine zai zo ima wankan gawa. Sannan kuma ka sani cewa bugu da ƙari babu wani mai kuɗi da zai zo ya ce zai ɗauke ka akan makara, ma'ana babu wani mai kuɗi da zai zo ya ɗauki gawarka har ya je ya kai ka gurin da za a binne ka. Ka sani cewa wallahi duk kuɗinka talakawa su ne za su zo su ɗauki gawarka har su kai ka wato inda za a binne ka. Kuma sani sannan bugu da ƙari ka sani cewa ba za a taɓa zuwa ba ta yanda za a yi masu kuɗi su je su tona kabarin da za a binne ka. Ka sani cewa duk kuɗinka kamar yadda talakawa ne za su gina ma gidanka na doron duniya, ka sani cewa duk kuɗinka talakawa dai su ne za su gina ma gidanka na lahira, ma'ana talakawa su ne za su tona ma kabarinka. Masu kuɗi ba za su taɓa ɗaukar ceburi da diga da fatanya har su tona ma kabarinka ba. Duk lauhin ƙasar da za a tona ma kabari a gurin, ka sani cewa talakawa ne. Kuma bugu da ƙari talakawan su ne suka tonawa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kabarinsa. Kuma sannan abin da zaka ƙara mamaki akan hakan shine abin da mutane suka ɗauka a lokacin, sun ɗauka cewa za a yi cincirindo wajen zuwa a binne Muhammadu Buhari, amma sai gashi ba a yi cincirindo ba, mutane kalilan ne suka je suka tona kabarin nashi. A yanda muka tabbatar a lokacin da muka je bidiyo ko kuma muka tabbatar da abin da za a yi, an hana mu yin bidiyo a gurin, sannan kuma an hana mu ɗaukar ingantattun fotuna a gurin. Mutanen da suka halarci tona kabari da kuma jana'iza na Muhammadu Buhari ga baki ɗaya mutum 10 ne zuwa 12, sannan kuma sai malamai waɗanda suka zo gurin domin abubuwan da ya kamata, kamar wato waɗanda za su yi addu'o'i da abubuwan da ya kamata. Su dai ba za mu ce ba su halarci gurin ba, amma su gurin da aka ware su daban yake, ma'ana ba a ba su ingantacciyar damar da za su zo su sami kawar Muhammadu Buhari ba. Waɗanda suka samu damar halartar ko mu ce suka samu damar binne Muhammadu Buhari kaɗan ne tsirarai, mutanen ba su wuce 10 zuwa 10 ba, kuma ingantattun malamai ne aka ware, sai wasu talakawa waɗanda suka tona mishi kabari. Tabbas duniya 'yar akuya ce. Shin ina mulkin Muhammadu Buhari? Muhammadu Buhari wani irin mulki ne bai ba? Yayi mulkin soja, yayi mulkin farar hula, sai da Muhammadu Buhari ya dawo shine namba ɗaya a Najeriya, amma yanzu yana ina? Ya mutu.
Babu shi. Shi isa a koda yaushe idan aka ce wa 'yan siyasa su ji tsoron Allah, sai su ga cewa tamkar zagin su akai, sai su ga cewa tamkar cin mutuncin su akai, sai su ga cewa tamkar tozarta su akai, sai su ga cewa tamkar musguni ne akan hakan, sai su ga cewa tamkar ba a ƙaunar su, sai su ga cewa tamkar an tsane su ne. Idan aka ce wa ɗan siyasa ya ji tsoron Allah, wallahi ba wai son shi ne ba a yi ba, ba wai ƙaunar su ne ba a yi ba, ana so su kiyaye wannan ranar ne. Ka sani cewa duk kuɗinka, duk mulkinka, wannan ranar tana zuwa. Kuma sannan bugu da ƙari, babu inda za ka je ka ɓuya idan wannan rana ta zo ba za ta ɗauke ka ba. Ka sani cewa idan mulki kake ji, babu irin mulkin da ba a fika ba. Idan kuɗi kake ji, an yi dubunnan masu kuɗi wanda suka fika. Idan izza kake ji, an yi dubunnan masu izza wanda suka fika. Idan ma talauci kake ji, ka sani cewa an yi dubunnan masu talauci wanda suka fika. Haka zalika idan ilimi kake ji, an yi dubunnan masu ilimi waɗanda suka fika. Haka zalika idan talauci, idan kuma jahilci kake ji, an yi dubunnan masu jahilci waɗanda suka fika. Kar ku manta da cewa Muhammadu Buhari ya yi abubuwa daban-daban, kamar yadda duniya ta bayyana cewa Muhammadu Buhari ya so ya gyara Najeriya, amma Najeriya maimakon ta gyaru sai ta lalace, sai ta ɗaiɗaice. Najeriya sai ta dawo ita ce namba ɗaya a cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa rashin tsaro da lalacewa da taɓarɓarewa da wulaƙancewa da kuma tsadar rayuwa. Najeriya ta shiga tarihi wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba, kuma wannan abu ya faru ne a mulkin Muhammadu Buhari. Duk da Muhammadu Buhari ya so ya gyara Najeriya, amma akwai kurakurai wanda i daban-daban wanda ba za su irgu ba. Muhammadu Buhari babban kuskurensa da i, wanda kuma a yanzu lokaci ya riga ya ƙure ballantane ya gyara, kuskurensa shine baya bibiyar lamarin talakawa. Kamar a misali, baya bibiyar kafafen sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da kuma TikTok da YouTube da dai ragowarsu domin ganin halin da talakawa suke ciki. Shin talakawa suna iya siyan abinci sau uku a rana su ci? Shin talakawa suna ƙoshi sau uku a rana? Shin talakawa suna kwana a makwanci mai kyau? Shin talakawa suna kwana a gurare masu tsaro? Shin talakawa suna cikin tsaro? Muhammadu Buhari baya bibiyar wannan. Da yana bibiyar wannan, da talaka bai kasance a cikin mummunan yanayin da yake ciki a yanzu ba. Amma dai babu abin da za mu ce da Muhammadu Buhari, sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah isa can ya fi nan. Kuma ni dai da ni da magoya bayana ga baki ɗaya mun yafe mishi, domin na cika ɗan ƙasa na gari, na yafewa shugaban ƙasa na.